Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya tabbatar da cewa kaso 70 cikin 100 na gine-ginen da aka yi a filin kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kano, wato Kano State Polytechnic, wanda aka yi rusau a kansu, ya tabbatar da cewa matar mai ɗakin tsohon gwamnan jihar Kano, wato Abdullahi Umar Ganduje, aka da ita da iyalanta aka mallaka wa'annan gine-gine, inda kuma ya ƙara tabbatar da cewa ba da daɗewa ba za su fito da takardun da suke nuna haka don a nuna wa al'umma. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha don cin cikakken bayanin daga bakin mai girma zaɓaɓɓen sabon gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, akan haka.
Makeken fili a Polytechnic Legal. Har da tiyata a gurin. Kai dokta, ya kamata ki san wannan tunda makwabtan ya je ya ƙwace, ya yi fulotai na alfarma a ciki. Kaso 70 na gwaggwane da 'ya'yanta. Za mu yi publishing sunaye, muna nan da su. Ai wannan gurin na 'ya'yan talakawa ne ko? Kamata ya ita ma wannan makarantar a yi mata hostel, a fitar da guraren wasannin yara, a yi tiyata, a yi halls wanda yara za su dinga zuma su san.
Jawabi kenan aka saurara daga bakin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, wanda inda ya tabbatar da cewa kaso 70 cikin 100 na gine-ginen da aka yi a kwalejin fasaha ta jihar Kano, wato Kano State Polytechnic, wa'annan gine-gine dai mai ɗakin tsohon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, aka mallakawa da ita da 'ya'yanta.